Kika ce za ki aikin haji, nawa ake yi a wannan zamanin? Namiji yana neman dama akan wata mace, ana ganewa, sai ya biya mata haji ko umara sai su haɗu a can. Kuna fahimtar wannan? Alhali Allah ya ce wa man yuridu fihi bi ilhadin bi zulmin, sai ce mai nuziquhu min azabin alim. Duk wanda ya yi nufi, nan ne kaɗai Allah ke ma azaban niyya. Duk inda kai niyyar barna ka bari, Allah lada yake baka, amma banda wanda zai tunkari ɗakin Allah mai alfarma. Ana ganewa ko? So don haka aikin haji za a iya baka kujera ta faru da kai kamar yadda ta faru da wannan bawan Allah aka ce ɗan Nijar ne. In Allah bai so ka je ba sai ya kawo dalili sai ka zauna. Ana gane wannan? Ko rashin lafiya, akwai dai dalilan da ake hana zuwa aikin haji. Wanda ke aiki ma'aikatar haji ya sani, abu kaza na sa a dakatar da ɗan aikin haji, abu kaza, wallahu alam. Amma dai tabbas miji yana da ƙarfi, ba wannan darasin nake ba, fiye da yadda ake zato, kuma ana buƙatar izininsa. A wajen umara wannan dama babu ko jayayya a kai. Ana ganewa? Domin umara ba dole ba ce. Dama inda maganan malamai take shine a aikin haji miji ya iya hana mace haji, wanda suka ce ba zai iya ba, tana iya tafiya ko bai yadda ba, sun yi kiyasi ne da sallah. Ba zai iya hana ta sallah ba, ba zai iya hana ta ramadana ba, to haka ba zai iya hana ta aikin haji ba. Wancan ɓangaren kuma abin da suka kalla ƙarfin haƙƙinsa da alaƙar tafiya, domin shi aikin haji ba ana yin sa ba ne a nan kamar da za a yi sallah. Azumi za ki iya kabara sallah yanzu, ko ba haka ba? Azumi za ki iya yanzu, amma aikin haji yana hukunta sai kin bar gida. To in ko za ki taka kafa ki bar gida, to kuma haƙƙinsa ya shigo a matsayinsa na wanda ke aurenki. To nan ne maganar za ta fara. Yanzu ya za a yi? Sai yaya? Ana fahimta jama'a? Wani karatun sai an buɗe shi ne za ka gane me ake nufi, amma sai an buɗe shi. Sannan ke ce matarsa, za ki je ki yo kwana kaza ba tare da shi ba, ina abin nan ɗin aurensa? Akwai wasu kalaman da ko wasu bayanan da ba sai an yi a nan ba. Ina kallon kaman in an san alaƙan mata da miji za ku iya hararowa da kanku. Eh, akwai mutumin da baya iya nesa da matar shi ko na kwana 2, yana nan dai tare da matar shi in ba wata lalura mai ƙarfi ba. Yanzu idan an je aikin hajji za a yi kwana nawa? Eh, kwana nawa za a yi? Eh, kamar aƙallu takadir mu ɗauka sati 2. Ok, su ne jirgin yawo ko? To mu ɗauka ma dai sati 2. To wani mutum a wurinsa matarsa ta ɓalle daga jikinsa a sati 2 akwai matsala. Ana gane wannan? To sai a sa wancan abin ta ƙyale shi. Eh, sai a ce ta bashi ta tsaya ta kula da mijinta. To mu je karatu, abubuwan suna da yawa. Akwai falala ta shida, anna fiha salatul eid. A wannan kwanaki 10 akwai sallar idi, sunna ce mai ƙarfi, kamar yadda Ummu Atiya aka samu hadisi daga wurinta ta ce amarana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam balaga ko suna gab da balaga. Ana ganewa? Su ne al'awatik, ‘yan matan da suka balaga ko suna gab da balaga, annabi ya ce aje da su wajen idi. Wal huyyat, da wayanda suke masu haila ma masu al'ada su ma a fitar da su. Wa zawatul khudar, da kuma zawatul khudar wayanda suke to budurwa. Menene jam'in budurwa? Yawwa, to su zawatul khudar, annabi ya ce duk a fitar da su a lokacin da za a tafi mai wato ainihin a wajen filin idi. Falala ta bakwai, anna fiha yawmun nahar. A wayannan kwanaki 10 ne ake da ranan suka. Ranan suka wa huwa al-yawmul ashir min dhilhijja, shine rana da 10 daga watan Zulhijja. Al-yawmul ashir min dhilhijja, rana ta 10 a wannan wata na Zulhijja, ita ake kira me? Ranan sallah ko?
Ranar sallah. Bayan sallah da kwana 3 kuma su ake kira ayyamu tashrik. Haka ne? Yau sallah ba a ƙirga da ita. Gobe shine ranar ɗaya daga cikin ranaku na ainihin ayyamu tashrik. Jibi haka dai kwana 3 baya, duk da ranar sallah kwana 4 kenan, su ne ayyamu tashrik. To wannan muje za ka samu wannan cikin faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, inna a'tainaka al-kautsar. Allah ya ce wa annabi lalle mun ma kyauta mai yawa, fasalli li rabbika wanhar, kayi sallah domin Ubangijinka kuma kayi suka. Me yasa aka kawo suka? Eh? Me yasa aka kawo suka? Saboda su raƙuma ne, mu ne ake samun raguna. Su can rago wahala yake, ba su da yawan raguna kamar mu nan, mu ne muke da yawan raguna nan. Tayyib. An samu hadisi daga Abdullahi ibn Qurt, Allah ya kara masa yadda, ya ce annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, inna azamal ayyami inda Allah Tabaraka wa ta'ala, rana mafi girma, rana mafi girma mafi daraja a wurin Allah, yawmun nahari, ita ce ranar sallah. Ana cewa ranar sallah ne don ka gane, amma sunanta ranar suka, yawmun nahar. Duk a ranakun duniya ba ranar da ta kai wannan girma. Ana ganewa? Shi ake ce yawmul hajjil akbar, rana mafi girma, rana mafi daraja. Malamai sun yi bayani cewa rana da tafi kama da ranar tashin alkiyama ita ce ranar babbar sallah. Ana ganewa? Yawwa, shi yasa wasu ba sa so ranar babbar sallah ta zo ranar juma'a. Saboda to ai ba so muke a tashin alkiyama ba, tunda ba abin da muka kulla. Ko ba haka ba? Magana ta saboda Allah. Ba abin da muka kulla. Illa dai dan abin da muke da shi, to muna fatar da shi Allah ya tausaya mana rahama. Amma abin da muka kulla na a zo a gani ai ba shi. To kun ji, kuma aiki ne akan mu gaba ɗaya wanda ya kamata a ce duka mun kalla kuma mun lura da shi, a tashi tsaye. Don haka wato abin nan ko to wannan mu tsallake, ya kamata kada ya shigo, illa dai zan karanta mana ayar da ta zo a wannan fakara din: wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu uiddat lil muttaqin. A ƙarƙashin waɗancan magana kan kwana 10 nan na ainihin Zulhijja, to ku yi gaggawa zuwa ga neman gafarar Ubangijinku, wa jannatin arduha as-samawati wal ard, da kuma aljanna wanda faɗinta ya kai faɗin sammai da ƙasa, Allah ya tanade ta ne domin masu wato jin tsoronsa. To daga cikin sunnoni masu kyau ga wanda yake so ya yi layya, to ana so a kwana 10 nan Allah ya khudha min sha'rihi aw dhufurihi fi tilka al-ashr al-awail. Kada ka yanke kumba, farce, akaifa, haka yake cewa ko kumba ko farce ko akaifa a kwana 10 nan. Kenan in kina son ki yanke kumba, ki yanke kafin kwana 10 nan ta shigo. Ana ganewa? Sai ka je ka sami mai yankan kumba ya yanke maka, amma da sharaɗin in za ka yi layya. Idan ba ka da niyyar layya, kai ta yankan kumbanka, duk abin da za ka yi kai ta yi abinka. Yawwa, idan kana cikin 'yan ƙila waƙala, in na samu rago in yi layya, in ban samu ba ba layya, ka ci gaba da yanke kumbanka. Saboda kana cikin 'yan ƙila waƙala, ko ba haka ba? In an samu a yi, in ba a samu ba fa, kamar dai irin layyan liman, idan an kawo rago filin idi, liman ya layya, ko ba haka ba? Shi ma wannan kusan da ne ba, da dai na san ana kawo wa liman rago, Filin idi. Amma yanzu abubuwa sun ɗan sauya, canji ne mara kyau, irin dai canjin Najeriya. Ko ba haka ba? Canji ne mara kyau a ce kuna aikin alheri amma kun canja zuwa sharri. Ai kaga ba haka aka so ba ko? A rayuwa ba a so musulmi yana canjawa daga aikin ƙwarai. Ana ganewa? Yawwa, shi yasa ɗazu ne muku misali da kanku. Da yawan ku na san matan da'awa ne, kuna ƙungiyoyin da'awa daban-daban, wata ma tana ƙungiya daban-daban, ba ƙungiya ɗaya ba. To ba fatanmu ba ne ki zo kina cewa ni tsohuwar 'yar da'awa ce, ba ma fata haka. Fatanmu a ce ba ki da rayuwa, a ce tana daga cikin membobinmu na kwamitin da'awa, tun da muka fara da ita muke tafiya har Allah ya mata rasuwa. Baki canja ba domin wahala. Dama na ce abu biyu ne yake canja mutum. Eh? Idan ka ji an ce mutum ya bar da'awa, abu biyu ne. Malami ya daina wa'azi ko mata mai da'awa ta bar da'awa, abu biyu ne yake canja mutum. Abu na farko shine wahala. Aikin da'awa yana da wahala. Ce kai, da'awan nan ta ishe ni, don haka gaskiya ku ci gaba dai kawai. Zan dawo yanzu dai na ɗan tafi hutu. Ko ba haka ba? Wahala. Abu na biyu shine me? A faɗa mana shi. Jin daɗi. Jin daɗi. Yawwa, shi yasa da zan muku misali da malamai maza, sai dai muku misali da mace 'yar uwarku. Ƙila ma da yawa nan kun santa wadda nake magana. Ba ita kadai ba ce, amma ita ta je matsayin da ya kamata aje da'awa. Da yawa in sun kai wannan matsayin aje da'awa suke, wallahi muna gani. Wasu ma ko waya sun daina, wato abokan hulɗa ma sakewa suke yi. Wata baiwa Allah na gaya muku, Hajiya Zainab ko? Hajiya Zainab Nasiru Ƙauran Gwandu, zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kebbi. Wallahi mun jinjina mata sosai sosai, ba kaɗan ba. Duk abin da take na alheri bata daina ba. Dama daga cikin ayyukanta akwai rabawa marayu da zawarawa abinci. Da mijinta ya zama gwamna sai ta sake samun dama, sai ta faɗaɗa aikin ma ya fi na da. Wa'azin da ake zuwa a jihar Kebbi wuri daban-daban, musamman wa'azin mata, da ita ake yi, bata daina ba. Abin da ake bayarwa na taimako da sai an roƙo, yanzu sai ta hana a roƙo, me ake buƙata sai ta yi. Mutum nawa ne yake samun dama ya ci gaba da aikin Allah? Sai wanda Allah ya zaɓa. Ana ganewa ai. Shi yasa Allah ya ce allazina in makkannahum fil ardi. Allah ya ce waɗanda in muka ba su mulki da iko a bayan ƙasa, aqamus salata. Allah ya ce sai su tsaye da sallah, ba su daina sallah ba, su tsaye da sallah, wa atawu zakata, su ba da zakka, wa amaru bil ma'rufi, su ci gaba da wa'azi, suna umarni da kyakkyawan aiki, wa nahaw anil munkar, su hana mummuna, walillahi aqibatul umur. Wannan misalin da kuka ga ina bayarwa, ina ba da shi akan wanda ya je wani matsayi, domin ana auna ka lokacin da ka je wani matsayi. Kuma kar ku ɗauka wai wasu mutane daban kamar ita wannan Hajiya Zainab a ce ai matar gwamna. A'a, akwai malama addini waɗanda suke barin addini in suka samu duniya. Ai shaiɗan ne ya fi ƙarfin kowa, ko ba haka ba? Sai mutum ya bar addini. Akwai waɗanda na sani manyan malamai ne, sun samu dama a dai wannan duniya amma ba su daina da'awa ba. Wannan shi ma gamdakatar ne daga wurin Ubangiji. Daga ciki akwai Professor Isa Ali Pantami, ya zama minista amma yana karatunsa na magariba bai daina ba, yana tafsir Ramadan bai daina ba, ayyukan da yake na da'awa bai daina ba. Ana ganewa? Wannan zaɓin Allah ne. Idan aka ce kai minista ne, 'yan neman kwangila kawai sun ishe ka, sai ka daina zuwa karatun magariba. A wayi gari ka daina zuwa aikin addini. A wayi gari ka daina zuwa aikin addini. Idan ka ga har yanzu kana ci gaba da aikin addini, ka gode wa Allah. Don haka wannan da'awar da kuke yi ta mata ina jinjina mata. Allah ta'ala ya sa ku ainihin ɗore ku ta yi har bakin rayuwa. Domin wannan da'awar taku tana ba da samarat, tana ba da ainihin sakamako wanda yake kyakkyawa.
Muna roƙon Allah taimakonsa. Idan wannan mun karanta, sai na gaba, a yawaita sadaka, aksiru minas sadaqati fi hadhihi al-ayyam. Ku yawaita sadaka cikin wannan kwanaki, wa khaffiful mu'anat ala ikhwanikum. Ku sauƙaƙa ma 'yan uwanku jin jiki, jin wahala. Ana ganewa? Yanzu a Najeriya ana sauƙaƙa wa mutane jin wahala ne ko ana ƙara musu jin wahala? Ana ganewa ko? Wallahi jama'a, duk inda ake da insecurity ɗin nan, ake da matsala, irin azabar da suke ciki ba kaɗan bace. Idan gwamnati za ta yi maganin wannan matsala, ko ta hanyar sulhu ko ta wace irin hanya, a dai kawo ƙarshen matsalar. Amma dai mutanen da ke waɗannan yankuna suna jin jiki ba kaɗan ba. Akwai inda fa in kana so ka fita a jihar Zamfara, sai dai ka jira ranar da za a yi fito, yadda ka san wani kogi. A ce yau nan da kwana 3 za a samu escort, sannan ku biya kuɗi a yi muku escort ku je wani gari, sannan in ka je ba za ka iya dawowa ba, za ka jira ran da za a dawo amma escort. Har yanzu akwai wannan a yankunan Zamfara. Al'umma tana cikin wani irin yanayi. Yanzu yadda ake tunkara aikin hajji, ake tunkara sallah, ina amfanin yajin aiki? Ba a same shi a lokacin da ya dace ba. Wannan yajin aiki a cikin waɗannan kwanaki masu daraja ba ƙaramin kuskure ba ne. Ba a dai samu lokacin da ya dace ba, don mu za a takura mana. Wai an je an rufe asibiti, ana ta so ƙeyan mutane su fito daga asibiti. An je an rufe abin da filin jirgi, da ma nan kuka rufe, nan ne suke bi ta jirgin. Kuma waɗanda abin ya shafa, in suna so su tashi, waɗannan 'yan lebo ba su isa su su tashi ba. Zuwa za a yi da sojoji su hau private abin nan jet. Ko? Ba abin da za a yi. Allah ya gyara zuciyarmu. Da haka ‘yan uwa, daga ciki a wannan kwanaki ana kira gare ku a yawaita sadaka, a yawaita ambaton Allah a cikin wayannan kwanaki. Allah ta'ala ya ce wa anfiqu mimma razaqnakum, ku ciyar cikin abin da muka azurta ku da shi na arziki, min qabli an ya'tiya ahadakum al-maut, kafin mutuwa ya zo wa ɗayan ku, fa yaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Sai ka ji mutum yana cewa ya Ubangiji, ka jinkirta mun zuwa wani lokaci nan kusa. Ko ba haka ba? Idan mutuwa ta zo, bawa zai ce ya Allah, ka ƙara mun lokaci. Wai mutumin da aka ba shekara 60 yanzu ya zo yana demanding na me? Yana demand na minti ɗaya, sakan ɗaya. Me za kai? An baka dama, an baka abubuwa a hannunka. Ku lura, duk mutumin da yake cewa sai na samu baya yin abin arziki. In dai sai ka samu kuɗi za ka yi, ba za ka yi ba. Ɗan abin da Allah ya baka yi ciki, ka taimaki 'yan uwanka da dangi. Idan yanzu ka saba da aika kuɗi gida, ka ce wana ba shi 1,000, su zage ka ɗin, wana ba shi 2,000, ɗan kaɗan ɗin ka yi a zage ka. Ran da Allah ya baka da yawa, za ka yi da yawa. Mu da muke zama Abuja sai mun yi haƙuri. Duk wanda yake arewa tsammani yake rijiyar kuɗi ce muke layi. Ai Abuja yake, suna kusa da shugaban ƙasa, ga su ga shugaban ƙasa. To wannan abin ba ka iya kankare shi sai dai ka bar garin nan. In ko za ka bar garin, to ga hanya nan. Amma kana zama a Abuja, ko da kana zama ne irin wuraren mushabiya can Fafe, ai an san Fafe ko, inda kake zama kafa ɗaya ciki kafa ɗaya waje, to ko nan ma ana ganin mai kuɗi ne kai. Abinda Allah ya hore maki na gida, abinda ake ce menene, maciyinka bai ganin ramarka, ba shine Hausar Bahaushe ba? To wanda yake gida, in za ka taimakai kawai da abin da Allah ya baka, kai mashi kawai. Amma ka tsaya wani bayani, wallahi ni Abuja ma yanzu ba na aiki, a dukka ba wannan kawai, ba shi abin da ya samu, shikenan a wuce wannan. To kaji, daga ƙarshe abin da ake yawan yi a wayannan kwanaki, akwai yawan kabbara. Allah ta'ala ya ce walitukabbirullaha ala ma hadakum, saboda ku ainihin girmama Allah akan abin da Allah ya shiryatar da ku, la'allakum tashkurun. A wayannan kwanaki 10 da za su shigo nan gaba kaɗan, to ana so a yawaita kabbara. Sai dai kabbara ta kasu kashi biyu, zan je layin ƙarshe, shine fattakbiru nau'ani, kabbara ya kasu gida biyu. Akwai at-takbirul mutlaq, sakakkiyar kabbara, Ko kabbara wadda take a sake ba ƙaidi. Ana ganewa? Kabbara wadda take sake ba ƙaidi. Akwai kuma at-takbirul muqayyad, akwai kabbara wadda aka ƙayyade. Kabbara ɗin da ake a kwana 10 nan kala biyu ce. Idan baka tantance ba sai ka rasa gane wace ake nufi. Abinda ake maka magana shine kabbara da take a sake, allazi yabda'u min awwali dhilhijja fi ayyamil eid ko ila ayyamil eid. Wato wannan kabbara ta farko ita ce a sake, za ta fara tun ranar 1, tun daga magariba na kwana 10 nan na Zulhijja za ka fara wannan kabbara. Kana iya yi a kan hanya, kana tafiya, kawai a ji musulmi duk inda suka zaga a kwana 10 nan, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Wannan baya da kaidi, ko ina, a kasuwa za ka yi, a kan titi za ka yi, a ofis za ka yi, ba wanda zai hana ka kabbara. Kai ma ka zama jan wuya, ka zama wani kai ma ƙwaro ne, kai ta kabbara, amma ba sai ka yi ihu ba, ko ba haka ba? Babu laifi a ofis ka zauna kana Allahu akbar, Allahu akbar. A ga duk inda aka shiga ofis, wancan musulmi na yi, wancan ma yana yi, waccan ma tana yi. To wannan shine at-takbirul mutlaq, kabbara ce wadda take sake, babu kaidi kanta, za ka yi a kasuwa, za ka yi a ko'ina. Sai kuma at-takbirul muqayyad, kabbara wadda aka kayyade ta, fa huwa ma kana aqiba salawatul fara'id. Wannan ana yi ne bayan sallar farilla. Ita kuma tana farawa daga azahar na ranar sallah. Da an yi azahar ranar sallah, ita kuma shi nashi daban, zai kare da la'asar rana ta uku bayan sallah ko rana ta huɗu, wuni na huɗu. Da an yi la'asar to an gama, ba za a yi na magaribar ranar ba. Misali kamar yau ne sallah, ana ganewa? Azahar ɗin nan da ta wuce za ka yi kabbara, la'asar za ka yi, magariba za ka yi, isha'i za ka yi, an samu guda nawa? Hudu. Gobe za ka yi asuba har zuwa ƙarshe, an samu nawa? An samu biyar, tara kenan ko? Rana ta gaba za ka yi, an sake samun guda biyar. To sai kuma rana ta gaba sai ka yi asuba, ka yi azahar, ka yi la'asar, an gama. Ranakun da za ka iya yin layya a cikinsu, kwanakin da za ka iya yin layya a cikinsu, a cikinsu za ka yi wannan kabbara. Ita layya tana zarcewa har gab da magariba na ayyamu tashrik. Idan ba ka yi layya ba ranar sallah, washe gari za ka yi. Idan ba ka yi ba, washe gari za ka yi. In ba ka yi ba, washe gari za ka yi. Amma kada ya kai magariba. In ya kai magariba to kwanakin sun fada, sai dai baɗi. Jama'a kun gane? Idan ba a gane ba to a sake. Yawwa, ita layya za ta ƙarasa. Bambancin wannan kabbara da layya wasu 'yan sa'a ne guda biyu. Wannan daga la'asar an rufe, domin an yi magariba an shiga kwanakin da ba sa cikin kwanakin. So da haka in an yi magariba kai kabbara, wa ya sa ka? Ana ganewa? Kabbara sai ta tsaya daga la'asar. Amma yanka ragonka za ka iya bayan la'asar, domin rana ba ta faɗi ba. Kenan wannan kabbara tana da lokaci, tana da rana, ranaku guda huɗu, sannan tana da lokaci zuwa bayan la'asar. Ita ma layya tana da lokaci, sai dai ita layya ba bayan sallar farilla yake yin ta ba, don haka ta ɗan zarce kaɗan akan wancan. So wannan shine ɗan bayanin a taƙaice. Ga hadisi can, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa aksiru fihinna takbira, ku yawaita kabbara, wa tahmida, da yawan wato hamdala da hailala har da zuwa ƙarshe. Annabi ya ce sai ku ainihin yawaita. To ƴan uwa, wannan a taƙaice kusan ka ce a falalan kwana 10 nan da za mu shiga, abin da ya kamata a faɗa kaso 10 ba a je kai ga faɗin kaso 1 ba, amma abin da ya samu ga sunan da yawa falala, lokacin ne ba zai bayu ba, amma na san wannan in ka samu ka riƙe wannan ai zai ɗan haska maka, ko ba haka ba? Eh, idan ba ka da ƙoƙarin sallah, ba ki da ƙoƙarin yawaita sallah, yawaita azumi, yawaita kaza, sai ki ƙoƙarin sadaka. In ba ki da ƙoƙarin sadaka, ki yawaita azumi. Ba ka da ƙoƙarin azumi, ka yawaita kaza. Amma kar a ce duka baka, ko ina baka. Ana ganewa? Ba haka ake so ba. To muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala da ya Faɗaɗa rayuwarmu ta kai waɗannan kwanaki, kuma ya ba mu ikon yin aikin alkhairi a ciki. Ina so in tsaya ne in abin nan saboda na kamar lokacin sallah ya taho ko? To sai mu ba da wuri a yi sallah. Na dai san tambaya ba za ta samu shiga ba a babi na lalura.
Malam, kabbarorin iri ɗaya ne dukansu?
Ya?
Kabbarorin duka iri ɗaya ne na wanda zai bayan layya ɗin?
E, duk gaba ɗaya ne. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ana yi a kasuwa, ana yi a kan hanya, mace tana aikin gida tana yi. Kun ga an samu damar rage yawan gulma da maganganun da ba su da amfani. Kuma gulma ana yi har a waya. Kira mace ta sa credit waya ta kira wancan, eh ai akwai magana, bari da ɗan gama girki. Bi ma'ana akwai gulma. Allah ya gyara zuciyarmu. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم وبارك على محمد وعلى ال محمد وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولمن سبقنا بالايمان. اللهم انا نسالك الجنه وما قرب اليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب اليها من قول وعمل. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب، وأعيننا من الخيانة، وجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك من كل خير سألك منه نبيك محمد، ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه نبيك محمد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.